أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan sallama, yan uwa ahli sunna, yan uwa salafawa da sauran yan uwa masu tafiya akan doron karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan zama wani ɗan tsokaci zan yi akan irin abin da mutanen faida, mutanen ɗariƙar Tijjaniya suka rubuta a cikin littattafansu. Babu ko shakka abin da suka rubuta ɗin kansa yana nuna cewa waɗansu mutane ne irinmu da ba su san me zai faru gobe ko jibi ba. Domin a lokacin da suke rubuce-rubucensu, lokacin da faidatu Tijjaniya ta shigo ƙasan nan suka baza fuka-fukansu suke abin da suke so, a lokacin nan babu waɗansu 'yan uwa masu da'awar sunna wanda za su rinƙa tona musu asiri suna faɗin abin da suka faɗa ɗin ya saɓa shari'a. Wannan yasa suka miƙe ƙafahu suka yi rubuce-rubuce tili wanda yake cike da ƙaryayyaki da shiririta. Wani abin ka ji kamar tatsuniya, wani abin ya fi tatsuniya ma zamowa gangan. Wani abin su rubuta su da kansu kuma su zo su rubuta wani abin da ya ci karo da shi, saboda a wannan lokacin babu mai ƙalubalanta su. Babu shakka in dai mutum yana bibiyar littattafansu ya san akwai waɗannan abubuwan. Kuma ina tabbatar maka da cewa 'yan faidai yanzu da muke rayuwa da su, wallahi da za su iya, da sun janye waɗansu littattafan daga cikin tsarinsu, da kuma sun goge waɗansu maganganun da suke cikin littattafansu. Amma matsalar an riga an makara, ba za a iya gogewa ba, ba za a iya canjawa ba. Sannan kuma maganganun sun kasa karuwa, ba sa iya kare su domin ba zai yiwu ba. Daga cikin abin da suka rubuta, misali a cikin wannan littafi na Ajaibu Sheikh, shafi na 94, a inda yake bayyanar da karamomin Shehu Ibrahim Inyass, sai ya ce wa min karamati, yana daga cikin karamarsa, zadahullahu faidan wa karamatan radiyallahu an, Allah ya ƙara masa karama ya ƙara masa faida, annahu yajidi jami'il lugat, shi Shehu Inyasi yana kyautata zance da kowane yare. Ka ji maganar inda take. Shehu Ibrahim Inyass yana kyautata magana da kowane yare, ma'ana yana jin kowane yare kawai. To sai ce wa ya takallamu bi ayi hasha, yana magana da duk yaran da yake so a cikin yarurrukan duniyan nan. Wala yaj'al bainahu wa baina man yatahaddasu ma'ahu mutarjiman. Shehu Ibrahim Inyass baya sa wanda zai masa translation ko wanda zai masa tafinta idan zai yi magana da wani mutum ko da wani yare yake zance. Sai ce wa kafika minha ma qadi manahu sabiqan fi kitabil musamma Ajaibu Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu anhu. Ya ishe ka misali abin da aka ambata a cikin Ajaibu Sheikh, ma'anar zance wannan littafi. Yace wahiya qissatun ajiba, kissa ce mai ban mamaki, jarat bainahu wa bainal fata alladhi dharahu zata yawmin, wanda abin ya gudana ne tsakaninsa da wani saurayi wanda ya ziyarce shi wani lokaci. Yace idh yuhaddisu nafsahu sirran, shi yaron saurayin da ya ziyarci shehu yana faɗa a cikin zuciyarsa, koya zan yi da magana da bawan Allah nan? A cikin zuci fa yake cewa, wa huwa baina yadayi sheikh, yana gaban shehun yake cewa, Ko ya zan yi da bawan Allah nan? Hal ya fahamu Sheikh lugati? Shin shehun malamin nan zai fahimci yare na tunda ya san ba Bahaushe ba ne? Shi yake faɗa a cikin zuciyarsa, ko ya iya magana da ni a matsayina na Bahaushe? Yani lugata Hausa, ko ya iya gane harshen Hausa? Wai faɗala ash-shaykhu ila ma yahdusul fata nafsahu ko nafsuhu. Shikenan, wai shehu sai ya tsinkayi abin da zuciyar wannan yaron take zantar masa. Yanzu shi shehu in kai zancen zuci ma a gabansa, wai yana gane me kace a cikin zuciyarka. An gane? To, sai me ya faru? Da ya gano abin da yaron nan yake faɗa a cikin zuciyarsa, fa ajabahu, sai ya amsa masa, wa ƙala, ya ce, ya fulan, tafi kasuwa ka sayo min tsakiya. Wai shehu sai ya ce da wannan yaron, kaiwa ne, ya ambaci sunansa, sai ya ce tafi kasuwa ka sayo min tsakiya, da wannan lafazin na Hausa. Ma'ana shehu sai ya masa Hausa domin ya gane da shi cewa yana jin Hausa a lokacin da ya gane abin da yake zance da shi a zuciyarsa. Wa ma'ana, ma'anar wannan din a Larabci, idhhab ila suqi washtari li qala'ida. Je ka kasuwa ka siyo min rataye, yani tsakiya din kenan. Mai ba da labari sai ce fa tsakiya hadhihi kalimatun hausawiyya wa min gara'ib lugataha annaha tatarakkabu min arba'ati harufin hijaiyya. Yace wannan tsaki, kalmar tsakiya din tana daga cikin kalmomi baki a cikin Hausa. Ma'anar baki din waɗanda suke da wahalar sha'ani, domin ta haɗu ne da harafai guda huɗu, kuma a cikin harafan nata akwai kalmar da in aka yi ɗa a Hausa to sai an yi maɗigo uku a sama shi ke ba da tsa, wanda sai Hausawan asali suka san wannan. Yanzu in ka samu Hausawa ma wanda ba su iya rubutun ajami ba, sai su kasa faɗa ma me ake nufi. Kuma ko a Hausa boko sai an haɗa harafi uku tukunna za su baka tsa, da T da S tukunna da A. To abin da yake nunawa, kalmar tsakiya ɗin tana daga cikin kalmomin da Hausawan asali kaɗai suke amfani da ita, amma sai ga ta ta fito daga bakin shehu ya ce da wannan yaro tafi kasuwa ka siyo min tsakiya. To shi abin da yake so ya nuna a nan gurin, Shehu Ibrahim Inyas kowane yare yana ji. Wannan ko shakka babu ƙarya ce, ko shakka babu kai kaya gaba ne, abin da ake kira kai kaya gaba ko wuce gona da iri. Domin wannan karamar tana daga cikin karamar da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam kansa bai da'awar yana da ita ba, kuma babu wanda ya taɓa jingina masa wannan karamar. Wannan ne dalilin da ya sa a cikin sahabbansa har ya tura wani zaƙaƙuri mai basira ya ce ya je ya koyo yaren Yahudu, domin ran da buƙatar magana da su ta zo, a cikin sahabbansa akwai wanda yake jin yaren. Amma shi kuma sai ya zo ya buɗe labule kawai ya ce shehunsa yana jin kowane irin yare. Wannan babu shakka ƙarya ce. To amma abin da nake faɗa ɗazu, lokacin da suke rubuce-rubuce miƙe ƙafa suke yi, ko kuma in sun tashi koma a wannan zamanin suke rubutun, abin da suke kallo mabiyansu wanda in an karanta kawai za su ɗaga hanci su ce Allahu Akbar, su yi kabbara, ko kuma su ce shehu. Wannan suke hange, ba sa hararan irinmu da za mu karanta littafin mu gano cewa nan gurin akwai tufka da warwara, ko nan gurin an faɗi wata magana da ba daidai ba. A cikin littafi guda ne wannan littafin da yake hannuna. Yanzu aka ce mana ya iya kowane yare. To bari in ɗauko maka fasali na gaba kuma ka ji abin da aka ce. A cikin fasali na gaba ya ce, na haɗu da Shehu Ibrahim ya haɗu da wani mutumin Murtaniya. Ya haɗu da wani mutumin Murtaniya. Wannan mutumin Murtaniya sai ya ji shi yana karanta wata ƙasida wacce aka ambace ta da Tazayil Nailul Mafas, wanda Shehu Ibrahim Inyas ne ya wallafa ta.
Yayin da wannan mutumin Murtaniya yake karanta wannan kasida wallafa Shehu, kuma yayin da ya je waɗansu baitittuka da Shehu ɗin ya lissafa waɗansu harasa yarurruka, ya ce ikhtalafal matsala'il abiyat. Wannan shine baiti na farko a cikin baitittukan da suka ambata yarurrukan. Ya ce ikhtalafatil alsunuhum wal aqaid muttahidin haqqan lirabbil hamdi. Mutanen da muka harhaɗu da su suka karɓi ɗariƙa a gurina, yarurrukansu sun sassaɓa, aƙidunsu daban-daban, amma duka mun haɗu da su sun karɓi ɗariƙa a wajena. Sai ya ce Hausa da Yarba da Kwatakwali da Wangarawa da Sungai, duka ya lissafa waɗansu yarurruka masu yawa a cikin baitittuka wajen guda takwas. Ya ce falan mantaha ila huna, yayin da ya zo ƙarshen waɗannan baitittuka guda takwas, wanda kawai a ciki ya lissafa ƙabilun da suka haɗu da su da yarurrukan da suka haɗu da su. Sai ya ce ƙala li inni qad tahaqqaqtu bi anna Sheikh Ibrahim Inyas yulaqini ɗariƙatu Tijjaniya liqaba'ilil jinna. Yace kai, wannan yarurrukan da aka lissafa, wannan ya tabbatar min da cewa Shehu Ibrahim Inyas har ƙabilun aljanu ma ya laƙana musu ɗariƙar Tijjaniya. Li'anna tilkal asma allati zakaraha, domin sunan waɗannan yarurrukan da ya ambata fi qasidatihi, a cikin wannan kasidar wannan, la shakka annahum qaba'ilun min aljinna. Yace babu shakka wannan ƙabilu ne na aljanu. A ina ya haɗu da irin su Sungai, irin su Wangara, irin su Kwatakwali, har ya iya yaran su, har suka tattauna ya ba su ɗariƙa? Wannan kawai aljanu yake bai ɗariƙan ma kai tsaye. Faƙultu lahu, sai na ce da shi, li'anna tilkal asma'a, sorry, kullan, faƙultu lahu, sai na ce da shi, kullan innahum laysu min aljanna. Wannan dukka yarurrukan da ya ambata ya lissafa ɗin nan ba sa cikin ƙabilun aljanu kamata zunnu, kamar yadda kake zato, balhum nasu min banin nas, mutane ne 'ya'yan mutane, wa qaba'ilil li sha'bi Ghana, kuma dukkaninsu ƙabilu ne a cikin al'ummar ƙasar Ghana. Wa ana ganiyun, kuma ni da nake magana da kai ni mutumin Ghana ne. Sai ya ce ji'tu min Ghana, daga Ghana na zo. Wa qad sammani Sheikh Ibrahim bi tarjaman al-faida, dan haka har Shehu Ibrahim yayi min take da cewa ni ne tarjaman al-faida. Wa zalika lima aqumu bihi min tarjamati bainahu wa baina tilkal qaba'il, saboda abin da nake yi na tsayawa in masa tafinta, in masa tarjama in za su yi magana da tsakaninsa da tsakanin waɗannan ƙabilun da yake lissafa maka. Ni haka Ibrahim Inyas ya ambace ni da turjamanul faida, ni ne nake tarjama mar in zai magana da waɗannan ƙabilun. Sai ce zakaraha fi allati zakaraha fi hadhihi qasida, waɗannan yarurrukan da ya ambata a cikin wannan kasidar. Don haka ni ne nake fassara mar ko nake tarjama masa kalmomin wancan yare ya iya samun damar yin magana da waɗannan yarurrukan da ya ambata. Jama'a, wannan fa a littafi ɗaya ne nake maka magana. Fasalin da ya gabata ya daki ƙirji ya ce Shehu ya iya kowane yare. Nan kuma ga wani muridinsa ya ambace shi da turjamanul faida, saboda shi yake mar tarjama tsakaninsa da waɗansu yarurrukan da za su yi magana. Tubka da warwara. Menene ya jawo haka? An rufe ido sai an kai shehun inda bai je ba. Don haka in an zo za a faɗi wata maganar, ba a tunanin me aka faɗa bara ko bara waccan. Kawai rintsa ido ake a faɗa. Ku dai da kuke gaban mai faɗar, in kuka yi kabbara, kuka yi wa Shehu kirari, kuka yi jinjina, buƙatar ta ƙare, zancen ya gama. Amma ba su da tunanin irin mu za su ɗau littattafan su karanta mu gane rikaniyar da take ciki. Ya ce Shehu yana jin kowane yare, ya kuma zo ya ce ga wani shi shehun ne da kansa ya masa take da cewa me yi wa faida tarjama, ma'ana wanda yake yin tarjama in za su yi magana da sauran ƙabilu. Wacce ce a ciki maganar gaskiya? Yana da mai tarjama wanda yake matafinta in zai magana da sauran ƙabilu, ko kuma a'a, Yana jin kowane yare a cikin yarurrukan duniya. Wanne ne ba wanne ne ba? Saboda haka jama'a, wannan tahalili da muke yi na irin waɗannan maganganu, alal aƙalla da ya gaskiya ba niyya bace ta mu tsokani wani, bal inna ma muna so ku gane shiriri ta da take cikin harkar nan. Duk ma'abocin ilimi mai so ya tafi akan addini na ilimi, mai so ya tafi akan ɗariƙar gaskiya, mai so ya tafi a cikin karantarwar da la tanaquda fiha, babu tufka da warwara a cikinta, to dole ya saki wannan saugar, wallahi ya kama gabansa. Wanda duk yake so, inda duk aka tsaye da shi yana da hujjar bayarwa, kuma abin da duk ya karanta wa al'umma ba shi da ɗarɗar akan wannan abin, to dole ya bar wannan saugar, don wallahi ba saugarsa ba ce ba. Saboda haka ku ba mu amsa, ku yan faida, shehun ku yana jin kowane yare ko kuma har yana da turjaman? Wassalamu alaikum warahmatullah.